A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka, a wannan dare mai albarka, domin mu ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. Akwai wata ƙadiyya da take ta yawo a social media, musamman a wurin malamai, wanda an tattauna a kanta a tsawon lokaci, shine akan ƙadiyyar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda malamai sun yi mabambantan bayanai akan iyayen sayyidina Rasulullahi. Da farko, babban abin da nake so in isar wa al'umma, akwai waɗansu waɗanda suke danganta iyayen annabi da cewa, subhanallahi, a can a bakinsu wai iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba 'yan aljanna ba ne. Iyayen manzo Allah suna wani wuri can, to can a bakinsu, wal iyazu billah. Babban abin da nake so mu duba da farko, annabi dai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. Malamai suka ce abin da ake nufi da al'alamu kullu ma siwallah, duk abin da ba Allah ba, to wannan abin alam ne. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama rahama ga wannan abin. To annabi ya zo ya zama rahama hatta ga dabbobi. Annabi ya zo ya zama rahama hatta ga aljanu. Annabi ya zo ya zama rahama hatta ga bishiyoyi, hatta koguna da muke ɗiban ruwansu mu sha, annabi ya zama rahama a gare su. To abin da zai ban mamaki, sai ya kasa zama rahama ga iyayen shi, Sayyidatuna Amina da Sayyidina Abdullahi. Shin wannan magana akwai adalci a jingina wa manzo Allah sallallahu a ce iyayen shi suna wani wuri wanda ba rahamar Allah ba? Har a dan samu waɗansu musulmai wai masu imani, wai fa masu sallah, su kalli iyayen Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wai su ce mai ɗan wuta. Annabi ya zama rahama. Kun ji fa ayar nan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talakai. Malamai suka ce al'alamu kullu masu walla. Idan an ce al'alam, duk abin da ba Allah ba, wannan abu sunan shi alam. To duk abin da ba Allah ba, annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga wannan abu. To yin saboda Allah sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama rahama ga kowa, ga komai, amma annabi ya kasa zama rahama ga iyayen shi. Anya an yi ma manzon Allah adalci? Mu duba fa ƴan uwa, an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam adalci? Ya zama rahama ga komai, amma ya kasa zama rahama ga iyayen shi, kuma Sayyidatuna Amina da Sayyidina Abdullahi. To ba abin da nake so mu duba ƴan uwa, kuma mu kalla da idon basira da hankali ma. Farko, menene sunan iyayen annabi? Abdullahi. To shin Abdullahi sunan mushrikai ne ko sunan arna ne? Hmm? Za mu duba sunan ma gabaki ɗaya, suna ne na ainihin mutanen arziki. To ita kalmar rahma kalma ce wacce take ƙunshe da waɗansu abubuwa: tausayi, jin ƙai, kulawa. To annabi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. A Alƙur'ani Allah ya ambaci wurare da dama a cikin Ƙur'ani inda ya amfani da kalmar rahma. Yana cewa ula'ika alaihim salawatu min rabbihim, sai ce wa rahma, wa ula'ika humul muhtaduna, a cikin ainihin Suratul Baqara. A cikin Suratul Baqara akwai ayat da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumul qisas fil qatla al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, sai ce faman ufiya lahu min akihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa adawun ilayhi bi ihsan zalika takfifun, sai ce min rabbikum wa rahma. A cikin Ali Imran ya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana, sai ce min ladunka rahma.
Sai a cikin Ali Imran har yanzu sai ya ce wa ammal ladzina biyaddat wujuhum, sai ce fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. A ƙarshe sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai, ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi rahma ne. Taya annabi zai zama rahma ga ainihin al'umma? Taya annabi zai zama rahama ga ainihin halittu? Taya annabi zai zama rahama ga kowa da kowa, amma ya kasa zama rahama ga iyayen shi? Akwai adalci a cikin wannan? Wannan yana nuna babu adalci, ƙarar akwai zalunci. Akwai zalunci. Wannan kenan. Sannan magana ta gaba, yaya sunan maman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sunanta Amina. Amina amintacciya. To idan muka lura da sunanta Amina, ita ma sunanta na musulmai ne ko sunanta ba na musulmai ba ne? Maman manzon Allah. Sai mu duba ita ma sunanta suna ne na musulmai. To amma me yasa waɗansu ƙiyayya ne kan sa su kalli iyayen annabi su ce kuma ‘yan wuta ne? Yanzu misali masu cewa iyayen annabi ‘yan wuta ne, da za a kalli iyayensu a ce iyayensu ‘yan wuta ne, za su ji daɗi saboda Allah? Akwai jin daɗi a haka? Akwai farin ciki a haka? A kalli iyayenka a ce iyayenka ‘yan wuta ne. To ya za ka kalli iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka ci iyayen manzon Allah ‘yan wuta? Gaskiya al'umma ya kamata mu zama masu kama bakinmu. Mu zama masu kama bakinmu. Annabi ya zama rahama. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da kuna gefen wuta za ku faɗa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsamo ku. To annabi ya zo ya tsamo mu, amma ya kasa tsamo iyayen shi. Dan Allah, dan annabi. Duk hatta fadanni za su samu rahamar Allah, amma a ci iyayen manzo Allah suka samu rahamar Allah. To ƴan uwa, abin da nake so ku lura, dukkanin mutanen da suke dangantawa rashin rahama ga iyayen manzon Allah, to za ka samu maƙiya manzon Allah ne. Wallahi ba sa ƙaunar manzon Allah. Yanzu kai a kalle ka, ko da a ce iyayenka sun mutu a hanya mara kyau, a kalle iyayenka a ce iyayenka ‘yan wuta ne, ya za ka ji? Ina kuma ga annabin rahama. Wasu sukan ce wai ai saboda abin da ya sa suka ci iyayen manzon Allah ba ‘yan aljanna ba ne, saboda wani ya zo wajen manzon Allah, wani sahabi, ya tambaye manzon Allah, ya Rasulullahi, aina abi wa abuka? Ina babana, ina babanka? Sai manzo Allah ya ce inna abi wa abaka finnar, lalle babana da babanka suna cikin wuta. To da wannan ne su wahabiyawa suke kafa hujja cewa wai annabi ya ce baban shi na cikin wuta. Mutum ne ya shiga addinin musulunci, baban shi ya mutu a hanya ta ainihin wanda ba na addini ba. Ta yaya annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ai ni babana yana aljanna, kai babanka yana wuta? Wannan bisa babin adalci ne na manzo Allah ya ce inna abi wa abaka finnar, lalle babana da babanka suna wuta. To wani baban annabi yake nufi? Inna abi aba lahabin, lalle babana Abu Lahab, domin shi Abu Lahab wan baban annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shi yasa ya ce inna abi wa abaka finnar, lalle babana da babanka suna cikin wuta. Wani baban na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Abu Lahab. Shine yawancin malamai suka tafi, lalle babana da babanka Abu Lahab suna cikin wuta. Amma ba wai baban manzon Allah Abdullahi ba, sunan shi ma kaji fa bawan Allah, sunan musulmai ne ba sunan arna ba ne. Amma wancan da yake arne ne, wan baban annabi Abu Lahab, kaji ba baban Lahab, mai Lahab shine wuta ta rinka ainihin ruruwa. Tabbat ya da abi lahabin wa tabba, shine Lahab. Sai yasla naran zata lahabin, kaji ko Abu Lahab, wuta ma abociyar ruruwa shine ma'anar lahabun. To shine annabi yake nufi. Amma kuna mamakin ko wahabiyawa ba ku da kunya. Wallahi ma wahabiyawa ba ku da kunya. Ku ce kuna son annabi, ku ce ku sunna sunna sunna, amma ku riƙa kai iyayen annabi wuta. Ina kunya? Babu kara.
Ba kara a cikin lamarin ku Wahabiyawa, babu kara. A kaddara ma hakan take, ballantana ƙarya kuke iyayen manzon Allah 'yan aljanna ne. Ai ya kamata mu ma annabin nan namu kara ko? Mu mai kara. Wanda mu da ba dan shi ba da dukkan mu arna ne. Amma ya zo ya fidda mu daga cikin wuta ya kawo mu aljanna. Amma manzon Allah ya bar iyayen shi a cikin wannan hali. Ta wannan ƙiyayya ne. Wasu kuma suka ce a'a, ai abin da ya sa iyayen annabi ba 'yan wuta ba ne sannan ko ba 'yan aljanna ba ne. Akwai wasu mutane da ake cewa ahadul fatara. Me ma'anan ahadul fatara? Su ahadul fatara waɗansu mutane ne waɗanda a lokacin da suka yi rayuwa ba a aiko ba wani manzo da ya zo ya kira su zuwa ga Allah, sai suka yi rayuwa a wannan lokacin suka mutu, to su ana kiransu ahadul fatara. Su wayannan mutane ba za su shiga aljanna ba, ba za su shiga wuta ba. Dan akwai waɗansu mutane su kuma da ake kiransu mutanen da suke zaune akan katangan Araf. Suna zaune akan wata katanga ta menene? Ta Araf, wanda su ba 'yan aljanna ba ne kuma su ba 'yan wuta ba ne. Amma daga kan katangar za su rinka hango 'yan aljanna, za su rinka hango 'yan wuta. An fahimta ko? Za su rinka hango 'yan aljanna, za su rinka hango 'yan wuta. Wasu suka ce to su adul fatra sun yi zamaninsu ba a aiko musu manzo ba, ballantana su ƙi bin manzon a ƙona su. Wasu sai suka ce ai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo ne a lokacin da annabi na ɗan ƙarami, bai taso ya kira su zuwa ga Allah ba, ballantana su ƙi shiga addinin musulunci, ballantana a yi musu hukunci da cewa ba su bi Allah ba. Saboda haka su ba 'yan wuta ba ne, sannan su ba 'yan aljanna ba ne. Wasu kuma suka ce a'a, iyayen manzon Allah ko lokacin da suka haifi manzon Allah suna kan addinin Annabi Ibrahim. Suna kan addinin wane? Suna kan addinin Annabi Ibrahim. Akan addinin Annabi Ibrahim suke har suka koma ga me? Har suka koma ga Allah. To, bayan an yi haka ma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya musu kwaɗayi, domin al'umman Annabi Ibrahim ba su kai al'umman Annabi Muhammadu ba. Al'umman Annabi Muhammadu sun fi al'umman Annabi Ibrahim. Akwai wasu hadisai duk da Imam Suyuɗi ya kawo a cikin littafinsa At-Ta'zim wal Minna fi anna abwayir Rasul sallallahu alaihi wasallam fil janna. Yayi littafi shi Jalaluddin Suyuɗi, Al-Hafiz Al-Mufassir Jalaluddin Abdullah Abdurrahman Jalal Abdurrahman Suyuɗi radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya littafi sunan littafin Girmamawa da Baiwa da Allah ya ma iyayen annabi 'yan aljanna ne. Ya kawo wani hadisi wanda ya yi bayani mai tsawo akan hadisin. Waɗansu malamai su ce hadisin da ifi ne, waɗansu ma su ce hadisin maudu'i ne. To za mu karanta mu yadda ya tabbatar da hadisin a cikin littafinsa, a hadisin da yake tabbatar da iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ifi ne. Za mu karanta yadda ya tabbatar da hadisin da iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tashi daga kabarinsu kuma suka ƙara yin imani da manzo Allah domin su ma su zama daga cikin al'umma Annabi Muhammadu ba al'umma Annabi Ibrahim ba. Malam ya ce alkalamu fi hadisil ihya'i wa annahu da'ifun la mawdu. Wasu suna cewa hadisin manzon Allah ya raya iyayen shi sun amsa addinin musulunci na addinin Annabi Muhammadu. To wannan hadisin sai dai a kira shi da da'ifi, amma ba za a kira shi da maudu'i ba. To idan kuma an ci hadisi da ifi, me ake nufi da hadisi da ifi? Yawancin mutane idan an ce musu hadisi da ifi, gani suke kamar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce da ifiya. A'a, ba haka yake nufi ba. An ce hadisi da ifi, me ake nufi da hadisi da ifi? Insha Allahu rabbi za mu karanta muku abin da ake nufi da hadisi da ifi. Ta'riful hadis ad-da'if. Idan an ce hadisi ad-da'if, ad-da'ifu fil lugha. Idan an ce ad-da'if a lugha, ma'akuzun min ad-da'afi, an ɗauko shi ne daga da'afu. Me ma'anin da'afu?
Shine rauni. An gane ko? Adda'afu ko kuma ka ce addu'ufu, rauni. Wa yuradu bihi khilaful quwwa. Malai ce ana nufin saɓanin ƙarfi. Abu mai ƙarfi shine alquwa, abu mai rauni shine adda'afu. To, wa yuqalu, ana cewa da'ufa, yayi rauni, fa huwa da'ifun, shi mai rauni ne. Ana cewa wa qaumun bi'afun, mutane masu rauni. Wa da'afatun, ana saki faɗi kalma, ana iya ce mata da'afatun, mai rauni. Sai malai ya ce alhadisu da'ifu, hadisi mai rauni, huwa alhadisu allazi lam tajtami fihi sifatul hadis, shine hadisin da bai haɗu a cikinsa ba siffofin hadisi as-sahihi ingantacce, min adalatin ruwati, daga ainihin masu ruwaya masu adalci, wa tamamid dabdi, da kuma samun cikan hadda, kiyayewa, wattisalis sanadi, da kuma saduwan sanadi, wa salamatihi, da kuma ainihin kubutarsa, mina shazuzi, daga shazuzi, wa min illa, daga illa alqabiha, wacce take suka. Walam tashtami fihi aidan, kuma an ce hadisi da ibi shine hadisin da bai tattaru ba a cikinsa kuma sifatul hadisi alhasani, siffan hadisi da ake kira shi hadisin hasan, wa huwa hiya, su ne ka sifatul hadisi sahih, siffofin hadisi hasani su ne kamar siffofin hadisi sahihi ne. Illa anna dabtar ruwat, sai dai lallai haddan masu ruwaya, au ahadahum, ko ɗaya daga cikinsu, akhaf min dabtar hadisi sahih, ya ɗanyi rauni daga hadisi ainihin ingantacce. To idan meye dalilin da yasa ake cewa hadisi hadisi mai rauni? Shine asbabu da'afil hadis, dalilan da yasa a ce hadisin nan mai rauni ne, wasu dalilai ne. Sai ma ya ce min al asbabil lati taj'alu al hadisa da'ifa, daga cikin abubuwan da yake sanya hadisi ya zama mai rauni, adamu wujudi ittisalin fi sanadi. Na farko shi ne ce rashin samuwar saduwan wannan hadisin da sanadinsa. Me ma'anan sanadi? Shine an wane, an wane, an wane, har izuwa ga manzon Allah. To a bincika hadisin bai da wannan sanadin da ya sadu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce hadisin da ifi ne. Ina fata ana fahimta. Abu na biyu shine adamu adalatin ruwati au ba'dihim, shine rashin adalcin wanda suka rawaito hadisin ko wasu shashin su. Misali, a cikin wanda suka rawaito hadisin za a iya samun wani mutum ba adali ba ne. Sayyidina Imamu Malik bin Anas ya tafi zai rawaito hadisi daga wurin wani ɗaya daga cikin malamai. Ya tafi sai ya samu wannan malamin yana wasa da mage, sai miƙa mata igiya, in ta kawo hannu za ta ɗauka, sai ya kauce. Ganin wannan ya ce, kai, wannan ba adali ba ne. Ya fasa ansan hadisin a hannun shi, ya dawo, saboda ya ga yana yaudaran mage. Ya ce to yadda yake yaudaran mage, yake wasa da ita, zai iya yaudaran al'umma, yaudara hadisin manzo Allah. Wallahi ya dawo bai ansa hadisin ba. To saboda haka ana samun tabbaci, ana samun Inusa Alasan, kai ma barkanka da shigowa wannan wuri mai albarka. Ahmad Funtuwa, sai a dukanku muna muku lale da zuwa wannan farfajiya mai albarka. Abu na gaba shine adamu adalatin ruwati au ba'dihim, rashin ainihin adalcin masu ruwaya ko shashin su. Adamu dibdin ruwati au ba'dihim, rashin kyakkyawan hadda na masu ruwaya. Wannan shine dalilin da yasa ake cewa hadisi hadisi da ifi. Ba wai maganan annabin ba ne ke da rauni, a'a. Na farko, sanadin hadisin bai isa zuwa ga hadisi ba, abu na farko. Abu na biyu, rashin ainihin adalcin masu ruwaya, ko a samu wani a cikinsu bai da adalci. Na uku, ko kuma adamu dabdin ruwati, masu ainihin ruwayan a samu wani wanda bai da hadda sosai, au ba'adihim, ko shashin su. Sai wujudu shazuzi, sai samun shazuzi a cikin sanad au matan ɗin, sawa'un kana fi sanadi aw matan, a samu shazuz a matanin ko a ainihin sanad ɗin. In an ce matani shine gundarin hadisi, in an ce sanadi Shine an wane, an wane, an wane, an wane. To aka samu shazuz, wani illa ne wanda ba a san a same shi a cikin hadisi. In an samu, to sai a ce wannan hadisin hadisi ne da ifi. Au kilaihima, ko ɗaya daga cikin su. Wa wujudil illati, ko kuma a samu wata illa alqabiha wacce take suka fi sanad, a cikin sanadin hadisin, awil matan, ko kuma matanin hadisi, ko kuma menene matanin hadisi, au kilaihima, ko kuma dukkansu, ko kuma dukkansu, ko kuma dukkansu. Sai na gaba, adamu maji'ihi min wajihin akar. A ce kawai ta fuska ɗaya kawai aka samu hadisin, ta fuska ɗaya kawai aka samu hadisin, ta fuska ɗaya kawai. A'a, kar a sa, a je mu anan kawai a rufe, kar a sa tukunna. Adamu maji'ihi min wajihin akar, rashin samun hadisin ta wata fuska ta daban. Iza kana alhadisu qabilan lil inbijas, a ce mutum ɗaya ne kawai ya rawaito hadisin, babu wanda ya ji, sai a ce wannan hadisi ne da ifi, amma ba maganar manzon Allah ba da sallallahu alaihi mai rauni. Wannan su ne dalilan da suke sawa ake cewa hadisi hadisi ne mai rauni. To sai malai ce hukumul ihtijaj bil hadisi da menene hukuncin ainihin yin hujja da hadisi mai rauni? Iktalafa ulama fi hukumil ihtijaj, malamai sun yi saɓani cikin hukuncin kafa hujja bil hadisi da ifi, da hadisi mai rauni, fil ahkami, a cikin hukunce hukunce, wa fada'il a'mali, da kuma ayyuka na fadala. Wa zalika ala salasati aqwalin, wannan ya haɗu ne a bisa maganganu guda uku. Alƙawlul awwalu, magana na farko, zahabal Imamu Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa ya tafi, wal Imamu Malik, da Imamu Malik, wal Imamu Shafi'i, da Imamu Shafi'i, wal Imamu Ahmad, da Imamu Ahmad, wa Abu Dawuda, da Abu Dawuda, wa Ibn al-Humam, da Ibn al-Humam, wa Muhammad, da Muhammad al-Mu'in bin Muhammad al-Amin, ila annahu yu'malu bil hadisi da ifi mutlaqan, kawai hadisi da ifi ana amfani da shi. To kun ga inda nake so mu zo. Kada mu karanta hadisin cewa iyayen manzon Allah, annabi ya tayar da su suka yi imani da manzon Allah, ba kuma wai daman ba masu imani ba ne, a'a, daman masu imani ne, amma saboda annabi yana kwaɗayin su kasance a cikin mafificiyar al'umma, al'ummar shi, shi yasa ya ƙara tayar da su daga ainihin kabarinsu, suka ƙara ansan musulunci a hannun manzon Allah, a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin gobe kiyama iyayen annabi su ma su zama daga cikin mafificiyar al'umma wacce tafi kowace daraja, ita ce al'umman annabi Muhammadu. Bashir Jagaban Gora, kai ma barkanka da shigo wannan farfajiya mai albarka. To saboda hakan nan, wannan dalili kenan da yasa nake karanta mana menene hadisi da ifi. To wa'innan malaman sun tafi cewa shi hadisi da ifi yi umalu bil hadisi da ifi mutlaqan, ana ainihin amfani da ainihin hadisi da ifi mutlaqan fil ahkami, a cikin hukunce-hukunce, wa fada'ilil a'mali, da ayyuka na falala, walakin bi shuruɗin, sai da sharuɗa, min ha, daga ciki, an yakuna da'afu gaira shadid, gairu shadid, raunin ya zama ba mai tsanani bane, wa Allah yujadu hadisun yu'aridu hazal hadisa, kuma kar a samu wani hadisi da ya ci karo da wannan, wa Allah ya kuna hunaka hadisun gairuhu fil bab, kuma ya zama babu wani hadisi a babin sai shi. Wastadalla ashabu hazal qawli, ma'abota wannan magana sun yi nuni bi anna al hadis ad-da'if, shi hadisi mai rauni, fihi, a cikinsa, ihtimalu sawabi, akwai ɗaukan abin da yake daidai. Fa iza lam yu'aridhu shay'un qawiyyun janibul isabati fihi fa yu'malu bihi, idan wani abu bai zo ya ci karo da shi ba, ma'ana akwai wani abin da ya ci karo da shi, to wannan babu ainihin saɓani a ciki. An fahimta ko? Babu saɓani a ciki. To daga cikin mutanen kuma da suka tafi cewa ba za a yi amfani da hadisi mai rauni ba, zahaba alƙaulus sani, zahaba Yahaya bin Mu'in, Yahaya dan Mu'in, wal Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari shi ma ya ce ba za a yi amfani da hadisi mai rauni ba, wal Imam Muslim, Imam Muslim, Shi ma ya ce ba za a yi amfani da hadisi mai rauni ba. Ya ce ba za a yi amfani da hadisi menene ba? Mai rauni ba. Wal Hafiz Abu Zakariya. Abu Zakariya shi ma ya ce ba za a yi amfani da hadisi mai rauni ba, shine Annaisaburi. Wa Abu Zar'a Arrazi da Ibn Hibban da Ibn Hazmin da Ibn Taymiyya da Imam Shaukani da Imam Al-Albani, ila annahu la yu'malu bil hadith ad-da'if mutlaqan. Su wa'innan malamai da na lissafa, su sun ce ba za a yi amfani da hadisi mai rauni ba saki faɗe, fil ahkami wala fi fadail a'mal, a cikin hukunce-hukunce, ballantana kuma a cikin ayyuka masu falala, ba za a yi amfani da hadisi ainihin mai rauni ba. Su abin da suka tafi kenan a kai. To amma waɗancan malamai da suka rigaya, malamai ne waɗanda yake hadda malamin Ibn Taimiyya. Kaga Ibn Taimiyya ya saba wa malaminsa kenan, shine Imam Ahmad da Abu Dawuda da Ibn al-Humam da Muhammad al-Mu'in da Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i. Malaman mazhaban nan guda huɗu gabaki ɗaya su sun yadda zaka ɗauki hadisi mai rauni kuma zaka yi aiki da shi a cikin ayyuka na hukunce-hukunce da kuma ayyuka wanda suke ainihin na ainihin kwaɗaitarwa. Amma Ibn Taymiyya a nan ya saba wa malaminsa, shine Imamu Ahmad. To wannan ba wani abu ba ne a cikin ilimi, wai dan malami ya saba wa malami a fahimta, dan ɗalibi ya saba wa malaminsa a fahimta. Da wannan ne duniya ba za ta taɓa zama iri ɗaya ba. Dole ne zaka ga wannan ɗalibi ne, amma zai iya gano abin da malamin ma bai gano ba. An fahimta ko? Wannan babu mamaki ko babu laifi idan an ka saba ma wani a wurin fahimta, in dai na ilimi ne, ba wurin abin da ya shafa abu wanda yake ba na ilimi ba. To shine Imam Suyuɗi yake faɗa a cikin wannan littafi, ya ce alkalamu fi hadisi ihya fi hadisi ihya'i, magana a cikin hadisin cewa an raya iyayen manzon Allah sun ƙara an san addini a hannun manzon Allah, ya ce wa annahu da'ifun, hadisi ne mai rauni, la mawdu, ba hadisin ƙarya ba ne, ba ƙirƙirarren hadisi ba ne. Saboda haka mun karanta me hadisi da ibi, a yaya ake hukunci da hadisi da ibi, saboda kada wani ya zo ya ce ai hadisin da ainihin aka ce iyayen annabi ya tayar da su sun ƙara an san musulunci a hannunsa hadisi ne mai rauni. To gashi me malamai suke nufi da hadisi mai rauni. Mun ji abin da malamai suke faɗa akan hadisi mai rauni. Fa aqulu, sai shi ainihin Imam Suyuti sai ce qala Ibnu Shahaini fi kitabihi an-Nasikh wal Mansukh, ya faɗa Ibn Shahina ya faɗa cikin littafinsa an-Nasikh wal Mansukh: wa haddathna Muhammad ibn al-Husayn bin Ziyad maula al-Ansar, haddathna Ahmad bin Yahya al-Hadrami bi Makkah, haddathna Abu Gaziya bin Muhammad bin Yahya az-Zuhri, حدثنا عبد الوهاب بن موسى الزهري عن عبد الرحمن بن أبي الزناد عن هشام عن ابن أروى عن أبيه عن السيدة عائشة، daga sayyida Aisha matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annan nabiyya, tace lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam nazala ila al-Hajun, ya sauka wani wuri da ake kiransa Hajun, kha'iban, yana cikin damuwa, yana cikin fushi, hazinan, yana cikin fushi. Fa qama bihi ma sha'a rabbuhu, ya zauna a wurin matuƙar abin da Allah ya so, ya je ya daɗe a wurin, azza wa jalla, mai girma da buwaya. Sun maraja'a, sannan manzon Allah ya dawo masururan, sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cike da farin ciki, yana cikin farin ciki. Bayan ya tafi cikin damuwa, sai ya dawo cike da farin ciki. Faƙultu ya Rasulallah, Nana Aisha ta ce sai na ce, ya annabin Allah, nazalta ilal Hajun ka'iban hazina, ka tafi wannan wuri cikin damuwa da baƙin ciki, fa aqamta bihi ma sha Allahu, ka tsaya a can iyakan lokacin da Allah ya so, sun marja'ata masarura, sannan daga ka dawo kana cike da farin ciki. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, sa'altu rabbi, na roƙi Ubangiji na, azza wa jalla, mai girma da buwaya, Fa ahaya li ummi, ya rayu min da mahaifiyata. Fa amanat bi, ta imani da ni. Sun maraddaha, sannan Allah ya mayar da ita. Allahu akbar. Wannan kar ya zama abin mamaki. Annabawan Allah sun tayar da mutane da dama wanda ma ba iyayensu ba. Misali, Annabi Isa alaihi salam ya tafi kabarin Sam bin Nuh, ya je ya tayar da shi, ya miƙe a gaban mutane, Sam ɗan Nuh, Annabi Isa. Annabi Musa ya tayar da matattu lokacin da Banu Isra'ila suka ci dukiyan ɗan uwansu, suna so su mallaka dukiyan ɗan uwansu, suka kashe shi, mai kuɗi ne, don su ci dukiyar. Rigima ya taso a cikin dangin. ‘Yan uwan suka ce ba mu yadda ba, mu je wajen malami ya roƙa mana Allah wa ya kashe mana ɗan uwa. Suka zo wajen Musa. Musa ya ce da izinin Allah, Allah ya ce za a bayyana muku wanda ya kashe muku ɗan uwa, sai kun yanka saniya. Aka nemo saniyan nan, fa zabahuha wa ma kadu yaf'alun. Fa qulna nadribuhu bi ba'diha. Aka ɗauki halcan saniyan ko bindin saniyan aka daki wannan matacci, ya tashi ya ce wani da wani su suka kashe ni. Annan Musa ya tayar da matacci. Wannan ba wani bakon abu ba ne wurin tayar da matattu. Annabawan Allah, Allah ya ba su mu'jiza da tayar da matattu. Sai idan aka ce iyayen manzon Allah sun taye ba sun tashi bayan sun yi wafati, wannan ba bakon abu ba ne. Kar ku ji shi wani abu, wa ma zalika alallahi bi aziz. Wannan ba wani abu ba ne a wurin Allah. Sai Malam Imam Suyuti ce wa auradahu Ibn al-Jawzi fil mawdu'at, wanda zaka ga sun karyata wannan hadisin sai dai ɗaliban Ibn Taymiyyah, kamar yadda muka karanta muku a baya. Sai dai ɗaliban wane ne Ibn Taymiyyah? Dama Ibn Taymiyyah shine wanda yake cewa ba za a kafa hujja da hadisi da ifi ba. To ɗalibansa sai suka mara masa baya. Yanzu Ibn al-Jauzi ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah ne, Ibn al-Jauzi. To shi Ibn al-Jauzi cewa yayi ya gangaro da wannan hadisin a cikin hadisai maudu'ai. In an ce hadisi maudu'i, me ake nufi da hadisi maudu'i? An ce hadisi maudu'i shine hadisin ƙarya wanda ba maganar manzon Allah ba ne. Malamai sun yi ittifaki ƙarya aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To me yasa Ibn al-Jawzi ya ce wannan hadisi ne maudu'i? Saboda shi ma ya shaƙi, ya sha guba ƙiyayyen manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah daga wurin malaminsa Ibn Taymiyyah. Eh, shi yasa ya ce hadisi hadisi ne maudu'i. Wa qala al-Hafiz Abul Fadli bin Nasir, shi kuma al-Hafiz Abul Fadli bin Nasir shi ma ya ce hazal hadisu mawdu, ya ce wannan hadisi maudu'i ne. Sannan wa Muhammad bin Ziyad wa huwa an-Naqash, shi ya ce wa Muhammad bin Ziyad, saboda Muhammad dan Ziyad huwa an-Naqash, shi ne wanda ake kira an-Naqash, laisa bi siqatin, shi ba amintacce ba ne, kuma akwai shi a cikin ruwayar. To shi yasa ya ce wannan hadisin hadisi ne maudu. Wa Ahmad bin Yahaya wa Muhammad bin Yahaya majhulani, da Ahmad dan Yahaya da Muhammad dan Yahaya su ma akwai su a cikin ruwayar. To wa'annan an jahilce su, an jahilce su, ba a ma san su ba. To tunda ba a san su ba, wannan hadisi ne maudu'i. To shine sai Imam Suyuti ya ce fa qultu, sai na ce amma Muhammad bin Yahaya, amma Muhammad dan Yahaya falaysa bi majhulin, wallahi an san shi. To kaga Imam Suyuti yayi wannan littafin ne ba dan ya ba iyayen Annabi kariya. Kun ga littafin nan a gabana, kun gan shi, At-Ta'zim wal Minna, girmamawa da Allah yayi a bisa iyayen Annabi Muhammad yan aljanna ne. To wasu malaman da suke ƙoƙarin su ga sun kora rahama ga iyayen Annabi, shi kuma wannan bawan Allah Imam Suyuti sai ya zama yana girmamawa ga janibin Annabi, kuma bai zo yayi littafin ba sai da ya kawo hujja damiga. Kaga yanzu shi Ibn al-Jauzi ya kawo hujja ya ce wannan hadisi ne maudu'i saboda a cikin hadisin akwai Muhammad bin Ziyad an-Naqash, akwai Ahmad bin Yahaya, akwai Muhammad bin Yahaya, wa'annan kuma ba a san su ba. To shine Imam Suyuti ya ce to sai dai in shi Ibn al-Jauzi shine bai san su ba, ilimin shi bai zarbi a ilimin hadisi da ya kamata ya san su ba. Sai ya ce, sai ya mai raddi ya ce qultu, sai na ce amma Muhammad bin Yahaya, amma kaga Muhammad ɗan Yahaya falaisa bi majhul, wannan ai ba wani mutum mai ake kira majhul wanda ba a san shi ba. Faqad zakarahu Zahabi, Haƙiƙa Zahabi ya ambace shi fil Mizan, a cikin Mizan, wal Mughni, Mughni shi ma ya ambace shi, wal Mughni da kuma cikin Mughni ma'an tare. Faƙala, sai ce Muhammad bin Yahaya, Muhammad ɗan Yahaya, Abu Gaziya Almadani Az-Zuhuri, ƙala ya ce Ad-Daraqutni, ƙala Daraqutni, Daraqutni ce matruk. Wannan yana daga cikin mutane da ake kiransu matruk, mutanen da akan bar su. Ƙala al-Azdari, ƙala al-Azdi, shi kuma Azdi ya faɗa a haƙƙin wannan hadisi, ya ce wannan hadisin a'a, ba maudu'i ba ne, ba hadisin ƙarya ba ne, da ifi ne. To kuma mun yi muku bayani akan hukuncin hadisi da ifi a baya. Sai ya ce hazi ibaratuhu, wannan kai fassararsa ce. Faqad urifa bid-du'afi, an san wannan hadisin da ifi ne, la bil wada'i, ba hadisin ƙarya ba ne. In juwa in ji al-Azdi, ya ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Ya ce hazi ibaratu, wannan ibara ce kawai tawa, wannan fassara ce kawai ta Ibn al-Jauzi. Faqad urifa bid-du'fi, wannan hadisin an san shi hadisi ne da ifi, amma la bil wada'i, ba hadisi ba ne maudu'i. An gane ko? Wa man yartajim bi hadha, wa man yartajim bi hadha la yakunu hadisuhu fi darajatil mawdu. Wanda zai fassara wannan, to lallai ya san cewa la yakunu hadisuhu, zancensa, ma'ana wannan hadisin bai kasance ba fi darajatil mawdu, a cikin daraja na maudu'i, bal fi darajatil da'if, yana daraja ne na da'ifi. Hadisin nan da'ifi ne, ba maudu'i ba ne. To saboda haka ‘yan uwa, mu zama masu kama bakinmu. Iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi alazim, iyayen manzon Allah idan akwai abin da ya fi aljanna, to su suna wannan wurin. Iyayen manzon Allah sun fi ƙarfin ka kira su da mummunan magana. Iyayen manzon Allah, iyayen manzon Allah ‘yan aljanna ne. Iyayen manzon Allah ‘yan aljanna ne. Iyayen manzon Allah ‘yan aljanna ne. Lallai iyayen manzon Allah sun wuce zancen maganan wasa, wallahi azim. Duk wanda ka ji ya ce wai iyayen manzon Allah ɗan wuta ne, to lallai shi ne cikakken ɗan wuta. Wallahi shi ne cikakken ɗan wuta. Kuma duk mutumin da ya sakin faɗi a janibin iyayen manzon Allah, ran alƙiyama wallahi sai an yi musu ainihin, sai an yi musu hisabi da manzon Allah ran alƙiyama. Annabin nan da zai zo ran da ba wanda ya isa ya je gaban Allah sai shi, ya ceci annabawa ga baki ɗaya. Bayan ya cece su, ya ceci al'umma, amma ya kasa iya zama kuma dalilin ceto ga iyayen shi. Gaskiya wannan magana ta girmama. Kaburat kalmatan, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. To, hadisi na gaba wanda shi zan karanta, daga nan sai mu dakata, sai kuma wani lokaci za mu ci gaba da wannan karatu time to time. Aliyu Musa, barkanka da zuwa kai ma wannan farfajiya mai albarka. Za mu karanta hadisin da Imam Suyuɗi ya kawo, ce qadal hafizu Fatahuddin bin Sayyidin Nas fi siratihi. Wannan babban malami shi ma ya kawo a cikin littafinsa tarihinsa, ba da an zakara riwayata Ibn Ishaq, bayan ya ambata riwaya Ibn Ishaq, ya ce anna Aba Ɗalibin. Shi kuma da aka zo ana bayani akan Sayyidina Abu Ɗalibin, shine wan baban manzala sallallahu alaihi wasallam. Shi ma malamai sun yi takaddama, kuma zan zo in tabbatar muku sayyidina Abu Ɗalibin musulmi ne, ya mutu musulmi, dan aljanna ne. Duk wanda ya ce sayyidina Abu Ɗalibin dan wuta ne, shi ma shine dan wuta. Shine malai yake cewa anna Abu Ɗalibin, lalle Abu Ɗalibin aslama, ya musulunta indal mauti, lokacin da zai mutu. Abu Ɗalibin ya musulunta. Ma nassahu, ga abin da ya rawaito. Wa kadarawa anna Abdullahi bin Abdul Muttalib, lalle ainihin Abdullahi dan Abdul Muttalib ya rawaito, wa qad ruya, haƙiƙa an rawaito, anna Abdullahi bin Abdul Muttalib, lalle Abdullahi dan Abdul Muttalib baban annabi kenan, wa Amina da Amina, wa huma abawayan nabi, su ne iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aslama, Lallai sun musulunta, musulmai ne su. Allahu akbar. Aidan wa anna Allah ahyahuma lahu, lalle Allah ya rayarwa da manzon Allah iyayen shi, fa amanna bihi, suka yi imani da shi. To abin da nake so ƴan uwa ku gane anan, dama fa masu imanin ne. Abin da yasa annabi ya ƙara tayar da su suka yi imani, saboda yana kwaɗayen su tashi a cikin al'ummarsa, kar su tashi a cikin al'umma Annabi Ibrahim, domin al'umma Annabi Ibrahim ba ta kai darajar al'umma Annabi Muhammadu ba. Amma daman masu imani ne. To ga hadisai nan ingantattu, an gane ko? Fa amanna bihi, suka yi imani da shi, sannan suka koma cikin ainihin kabarinsu. Wancan hadisi da na karanta, akwai maman manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam, akhrajahu Ahmad bin Abi Raznin al-Akbali ƙala, ya ce, qultu ya Rasulallah, shi wannan kenan, Abu Raznin al-Akbali ya ce, qultu ya Rasulallah, na ce ya manzon Allah, aina ummi, ina mamana? Ƙala, ya ce, ummuka finnar, mamakka tana wuta. Qultu, sai na ce, fa aina man mada min ahlika? Ƙala, amma tarda an takuna ummaka ma ummi? To kai kuma ina wanda suka wuce daga cikin iyalanka? Sai ce mai, amma an tarda an takuna ummaka ma ummi, baka son mamanka ta kasance tare da mamana? Baka so? To shi ma wannan hadisi yana nuna cewa annabi da tambaye shi bisun maman shi ta kasance tare da maman shi, ma'ana a aljanna ba a wuta ba. Saboda haka za mu rinka kawo muku waɗannan karatuttuka da hadisai da kuma bayani akan hadisan, akan abin da ya shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girmamawa ga janibin manzon Allah. Mu kama bakinmu, wallahi tallahi mu kama bakinmu, mu kama bakinmu sosai, mu kama bakinmu wallahi tallahi, domin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun wuce duk inda ake tunani. Annabi ya zo ya zama rahama gare mu gabaki ɗaya, amma ya kasa zama rahama ga iyayen shi. Kai ma ka san wannan abin dubawa ne. Saboda haka ƴan uwa, insha Allah za mu dakata a nan. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, in kuskure Allah ya gafarta mana, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dukkan musulmi mumini ba zai so ya ji an ce iyayen annabi suna wuta ba, wallahi wallahi, sai dai wanda bai da imani. Amma dukkan musulmi mumini yana son iyayen shi su shiga aljanna, amma yana kai iyayen annabi wuta, to wanda zai iya furta wannan ba mai imani bane. Allah ka kiyaye mana imanin mu, Allah ka ƙara mana soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bijahi shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya mana buƙatunmu na zahiri da na batini, alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. So za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu wani lokaci kuma za mu zo mu ƙara sanar da al'umma a cikin haƙƙin janibin annabi. Daga cikin girmama annabi, to a girmama iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.